Kundin Cinikayya, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Kundin Cinikayya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda martani MK ya ba wa Umar da cewa a ai ban ƙarasa labarin ba tukunna ma, ko ka bari na ƙarasa, a nan za ka san ma inda mahaifinka ya same su. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya faɗa sannan ya ci gaba daga inda ya tsaya. Ana haka Abdullahi ya kai Laila zuwa wani guri mai hatsari saboda kada 'yan sanda da suke neman ta a gari su kama ta ko kuma jama'a su ganta, domin za su hallaka ta ne kai tsaye. Mahaifin Laila ya buƙaci yana son ganin mai gidana, hakan ya sa na kai mai gidana wajensa. Samun mai gidana yayi ya ce ya samu labarin duk abubuwan da suke yawo a gari kan ‘yarsa Laila, kuma ya san da cewa mai gidana ya je ya ɓoye Laila a wani guri. Idan yana son cutar kansa ya fito da Laila, idan yana son cetar kansa ya fito da Laila ya miƙa wa 'yan sanda ita domin ta karɓi hukunci daidai da laifin da ta aikata, idan ba haka ba zai sa 'yan sanda su kama shi. Abdullahi ya ji tsoro sosai da jin kalamansa, hakan ya sa ya rasa duk wata natsuwa da kwanciyar hankali. Babu abun da yake tunani sama da rayuwar matarsa, domin gaba ɗaya gari ita ake nema. Bai kamata mace mai daraja da kima da kuma taimako ta shiga irin wannan hali ba, amma ƙaddara ta iya faruwa ga kowa kuma tana kan kowa. Bai san a wace hali Laila take ba, burinsa kawai shine Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya. Ɓangaren Laila kuwa ta yi rayuwa a cikin daji na tsawon sati ɗaya a yayin da babu abun da take ci in banda ganyayyakin cikin daji. Duk ta bi ta rame ta yi baƙi ga baki ɗayanta. Na je na same ta lokacin Abdullahi ya sani, na je na dawo da ita, amma na rufe fuskata da ƙyalle domin dai bata taɓa sani na da mijinta ba. Na je a matsayin mai taimaka mata. Na ce ta biyo ni mu je, amma ta ce min rayuwata tana min wuya yanzu, ina jin bani da wata hanya da zan bi. Gaba ɗaya sunana ya lalace a idon duniya, amma ni na san Allah shine mai jiƙan bayinsa, yana sane da ni, kuma Allah shine zai saka min da abun da aka aikata min. Amma a yanzu bana da madogaro, ji nake dama ban yi kuɗi ba, ji nake dama a talakata na zo, ina jin cewa dama ban zo duniya ba. Duk ta dalili na waɗannan yara suka mutu, wannan yana sanya ni jin cewa na yi ɓarnar da ba zan iya gyarawa ba. Na saka al'umma kuka, duk kuma ni ina jin cewa tabbas kashe ni ɗin shine zai zama adalci, domin bana da wata dama da zan samu yanzu a wajen al'umma. Ta faɗa cikin raunatacciyar murya yayin da hawaye yake bin kan kuncinta. Kallonta ne cikin tausayawa na ce, kada ki furta irin waɗannan kalaman, wannan yanayi yana iya faruwa ga kowa a kowane lokaci. Kamar yadda rana ke bayyana bayan duhun dare, hakan yana nuna cewa akwai yiwuwar sabuwar dama da za ta zo. Ki ba wa kanki dama ki fuskanci sabon haske da zai shigo cikin rayuwarki. Ni ɗin nan zan taimaka miki, yanzu ki taho mu bar nan wajen na kai ki gida. Aliyu ya canza yana neman ki. Kallo na ta ce da ni, wane ne ni? Ta yaya na san Aliyu? Kuma shi zan iya ganin fuska, shin za ta iya ganin fuska na? Na bata cewa da a'a, sanin ko ni wane ne ba shi ba ne abu mai mahimmanci. Abu mai mahimmancin shine bayyanar da gaskiya sannan da wanke kanta, domin dama ita tsarkakiya ce a wajen Allah. Yanzu saura kuma ga mutane su gane gaskiya, su gane cewa duk abin da ake magana akan ta bata aikata ba, bata da sa hannu ko bata da masaniya akan aikata haka. Girgiza min kai ta ce, ina jin cewa bana da inda zan tafi a cikin wannan yanayi da na tsinci kaina a ciki. Jin furucin ya sa na bata martani da cewa rayuwa tana da hanya mai yawa kamar keke mai juyawa ce. Wasu lokuta za ka samu damammaki ne a wurare da baka taɓa tsammani ba, ko da kuwa kina jin kamar babu wata hanya a cikin al'amarin. To akwai hanyoyi da dama da za su haɗe a gaba. This is not the end of the road. Jin kalamai na yasa ta ji ƙarfin ƙwarin gwiwa tattare da ita, hakan yasa ta biyo ni na mai da ita gida ba tare da kuwa na bari ta ga fuska na ba. Sannan na yi mata alƙawarin cewa in dai tana cikin matsala to zan bayyana. Duk da cewar bata ganni ba, amma ta ɗora yarda a kaina, sannan ta faɗa min komai da komai dangane da dukiyar da ke cikin wani daji, sa'an nan da hujjojin cewa ba ita ce ta aikata abin da ake zarginta da shi ba. Na yi mata alƙawarin cewa duk rintsi duk wuya zan taimaka mata. Bayan tafiyata da wasu kwanaki, Abdullahi ya sanar da ni cewa zai Faɗa wa 'yan sanda cewa Laila an ganta, domin kuwa mahaifinta ne ya umarce shi da ya hakan. Sannan ya ce min bayan 'yan sanda sun kama ta, ni da shi za mu je mu nemo inda takardun hujjojin abin da ya faru suke, amma dole sai da fingerprint ɗinta hakan zai kasance. Bayan Abdullahi ya sanar da 'yan sanda inda Laila take, hakan ya sa suka biyo shi har gida sannan suka kama ta. Nan ta yi tunanin cewa kenan mijinta ne ya haɗa baki da Abdullahi aka kama ta. Ta ci kuka har ta gode wa Allah ta sanadiyanta kuma Aliyu ya samu cutar mantau. Dalilin hakan ya sa mahaifinta da yayanta Yusuf, wato mahaifin Aliyu, suka ɗora tsanar duniya a kanta. Ibrahim da matarsa Zainab kuwa san ma basu goyi bayan abin da mahaifinsu Salisu ya aikata ba kwata-kwata. Bayan 'yan sanda sun tafi da ita station, ta sa 'yan sanda suka kawo ta inda gidanta yake kafin a zartar mata da hukunci domin ganin mijinta don ta tambaye shi dalilin da yasa ya butulce mata. Amma tana zuwa ta tarar ko ina a rufe, har ma an siyar da gidan. Hakan ya sa ta yi tunanin cewa Abdullahi ne ya siyar, ba tare da sanin cewa mahaifinta shi ne wanda ya siyar da gidan bayan ya sa mutane suka yi wa Abdullahi duka sannan ya saka aka jefar da shi akan titi. Kai tsaye Laila ta sa haka aka kai ta asibiti domin ganin Aliyu, amma ba su bar ta ta gan shi ba. Hakan ya sa ta koma police station. Ta yi kwanaki mai tarin yawa a can, yayin da haka aka sha zama da ita a kotu. Abdullahi ya nemi lauyoyi su tsaya wa Laila a kotu, amma babu wanda ya iya tsaya mata domin gaba ɗaya Musa ya saye su. Duk wanda ake tunanin an same shi zai yi musu aiki, sai Musa ya je ya biya manyan kuɗaɗe domin a kawar da hankalinsa. Hakan yasa aka dinga yin shari'a a kotu ba tare da tana da hujja ko mai tsaya mata gadan-gadan ba. Babu wanda ya je kotu a gidansu sai Ibrahim da Zainab, domin Ibrahim yana ƙaunar ƙanwarsa kuma ya yarda bata aikata abin da ake zarginta da ta aikata ba. Musa ya je gidan marayu ba tare da sanin kowa ba, sannan ya ɗauko Usman, Ramlat, Kairat, yaran da second wife ɗinsa ta haifa masa a lokacin baya. Ita ma kuma ta mutu ne a hatsarin mota. Hakan yasa ya kai yaran gidan marayu domin kada matarsa Khadija ta san yana da wasu yara. Bayan kuma mutuwar Khadija, ya je ya ɗauko yaran sannan ya kai su gida ya faɗa wa Umar cewa 'ya'yan da mahaifiyarsa ta haifa kenan. Hakan yasa Umar ya je ya ja su a jiki, kasancewar shi kaɗai yake rayuwa ba tare da ƙanne ba. Musa ya fara neman thumbprint ɗin Laila domin buɗe ɗakin ajiyar na bashi bayani wanda kuma na ƙarya ne, domin kuwa ni ne nan na bashi bayanin ƙarya na cewa ga inda dukiyoyinta suke. Abdullahi ya iya bakin ƙoƙarin shi domin ganin ya sa kotu bata yanke mata hukunci ba, amma duk abin da yayi suka tashi a banza da wofi ba tare da sun yi aiki ba. Ana tsaka da haka ya ji labarin cewa an yanke wa Laila hukuncin kisa. Nan take ya kamu da hawan jini da tashin hankali, hakan yasa ya tattara komai nashi ya koma ƙasar China da zama. Ana tsaka da haka muka ji labarin cewa ba za a yanke mata hukuncin kisa ba kasancewar tana da juna biyu. Hakan yasa in shiga cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba. Bayan wasu watanni na je kurkuku domin ganin ta. Zuwa na ke da wuya na tarar tana naƙuda, sannan ta haifo Zara wacce ke ɗauke da brown eyes. Nan haka aka ce ba za ta iya haihuwa da kanta ba, dole sai an kai ta asibiti. A gabana ta ba wa Hajiya Binta amanar Zara, sannan aka wuce da ita asibiti. Nan ta haifo sauran biyun, Amra da kuma Safira. Nan ta ba wa Nurse Nadiya Safira, sannan ta ɗauki Amra ta fita da ita. Nan na ji ana sanar cewa Laila ta gudu. Hakan yasa na je a matsayin mai nafe don taimaka mata domin ta gudu. Duk da na san cewar ita ce Laila, amma na tsaya tambayar ta wace ce ita. Nan ta bani bayanin komai, ni kuma na bayyana mata cewar ni ɗan sanda ne, amma mijinta ne ya turo ni a gare ta. Na ga ɓacin rai tsantsa kan fuskarta da lokacin da na ambaci sunan mijinta, har ta gaya min cewa ba ta da buƙatar taimakon da za ta fito daga wajen mijinta. Nan masu neman ta suka gan mu, a take muka fara guduwa zuwa cikin daji. Cikin rashin sa'a ɗaya daga cikinsu ya harbe ni a ƙafa. Nan na ce ta gudu, bayan ta gudu ta faɗa cikin wani ruwa inda dabbobi ke rayuwa a wajen. A nan dai ta saka wa yarinyar suna Amra. A cikin rashin sa'a na ji ƙarar harbi, an harbe ta. Hankalina ya yi matuƙar tashi yayin da na fara yi musu hauka. Nan muka ga wasu daga ciki sun taho a guje sakamakon birurruka da namun jeji da suka biyo su. Bayan sun kai ni sai suka dinga gana min azaba iri-iri domin na faɗa musu menene alaƙar da ke tsakanina da Laila, amma na ƙi faɗa. Hakan yasa suka yi tunanin bana da laifin komai, a ƙarshe suka sake ni. Nan na ci gaba da bibiyar rayuwar Safira da Zara, domin ni a lokacin na yi tunanin cewa Laila da Amra sun mutu.
Ibrahim ya yanke shawarar barin gidan mahaifinsu Salisu, domin kuwa shi baya goyon bayan abin da ke faruwa, ga kuma gori da ake yi masa na ƙin samun haihuwa da bai yi ba da wuri. Hakan yasa ya tattara komai ya nashi ya nashi da matarsa Zainab suka bar gida. Mijin Nurse Nadiya bai amincewa Nadiya ta ajiye Safira a gida ba, hakan yasa ya karɓi yarinyar ba tare da Nurse Nadiya na da ƙarfin cetar ta ba. Ya kai ta bakin hanyar titi cikin akwati. Su Ibrahim na tafiya suka ji kukan jariri, hakan yasa suka ɗauke ta, sannan suka wuce ƙasar America cikin farkon shekarar 2006. Domin kuwa a 2005 haka aka yanke wa Laila hukuncin zama a kurkuku har sai ta haihu, sai a yanke mata hukunci bakin gwargwadon hukuncin da aka yanke mata. Ina bibiyar rayuwar Zara da irin ƙalubale da take fuskanta wajen al'umma na muzanta mata da suke yi. Baya-bayan nan kuma a kawai na ji cewar wai muddin ina son na dinga ganin Zara dole sai na kasance a kurkuku. Hakan yasa na je na aikata laifin sata domin a kai ni can. Kamar yadda na so haka aka kai ni ciki can 'yan kurkuku, yayin da ɓangaren mata daban na maza ma daban. Ita kuwa Zara babu inda ba ta shiga. Matuƙar uzurinta ya kai ta, tana shiga bakin gwargwadon inda ma'aikata suke iya zuwa. Bayan wasu shekaru haka ya yi ƙoƙarin fito da ni, amma na je na ƙara aikata laifi, duk dai ba na son barin cikin kurkuku. Hakan ya sa na ci gaba da rayuwa tsawon shekaru 14, wanda zuwa lokacin Zara na da shekaru 19 a duniya. Lokacin da Aliyu ya zo wajena a kurkuku, na yi mamaki sosai, domin kuwa tabbas na gane shi ne. Shi ne ɗan Yusuf yayan Laila. Ban nuna cewar na san shi ba, shi ma kuma bai gane ni ba. Yadda faɗar su ta fara shi da Zara gaba ɗaya ina wajen, babu abun da ban gani ba. Sai a kwanan nan na ji labarin wai Laila na raye, amma babu wanda ya san inda take. Kuma na yi mamakin ganin Aliyu yana yi wa wanda ya yi wa wacce ya ɗauka kamar mahaifiya aiki. Na yi tunanin cewa ko Aliyu bai san halinsa ba ne, amma da na yi bincike sai na gano cewar kai ma Aliyu kana taimaka masa ne. Shiru Aliyu ya ce, ni ba taimaka masa nake ba, ina yin hakan ne domin na tona masa asiri. Share hawayenta Safira ta ce, to wane ne ya taimaka wa mahaifiyarmu har ma ta kasance a raye? Amsa MK ba ta da cewa ni ma ban sani ba, iya wannan labarin kaɗai shine na iya. Iyakacin abun da ne na sani kenan a cikin al'amarin. Kallon su Suraj yayi sannan ya ce, ni ne nan na taimaka mata. Kallon sa Zara ta yi da sauri tare da miƙewa sannan ta ce, ko dai mahaifiyarmu ce na gani kwanaki a asibiti da muka je tare? Girgiza kai Suraj yayi sannan ya ba ta amsa da cewa ƙwarai da gaske ita ce. Nan take gaban Zara ya yanke ya faɗi. Kallon Suraj Zara ta yi sannan ta ce, ban gane ba, kenan ka san mahaifiyarmu? Murmushi Suraj ya yi tare da bada amsar cewa ƙwarai da gaske na san mahaifiyarku shekarun baya da suka shuɗe. Ana shirye-shiryen biki na gargajiya a wani ƙauye, ni da kuma mami mun je ƙauyen jakadiyar mami, wacce mami ta ɗauka tamkar 'yar uwa. Kasancewar ana bikin 'yarta, hakan ya sa mamin ta ce na bi ta. Dalilin cewa ni ɗin ina son zama likita, domin a lokacin ma na gama secondary school na rubuta JAMB. Mami ta sani ta sanya ni na je ƙauye domin na ƙaro experience hakan akan harkan da nake son zama, wato na likitanci. Kamar yadda mamin ta buƙata, haka na bi ta muka nufo wannan ƙauyen Babura. Mun samu tarba mai kyau kasancewar mu daga gidan sarauta. Babu wanda ya san da cewa mun tafi ƙauyen jakadiyar mami a masarauta sai mai martaba kaɗai. Sosai aka tarbe mu yayin da aka dama mana fura da nono, kasancewar akwai 'yan Fulani a cikin garin. Bara na kai ku kai tsaye cikin labarin da ya faru. Kallo na mami ta yi ta ce min, Suraj, ya kaga ƙauyen? Yayi ko? Murmushi na sakar mata sannan na mayar mata da martanin cewa tabbas ƙauyen akwai daɗi, ga sanyi mai ni'ima na kaɗawa. Sai da muka ɗau kwanaki 3 ana biki ba tare da na fita ko ina ba. A kwana na ukun shine ranar aure inda aka kai ta gidan mijinta, sannan a wannan ranar wani abu da ba mu yi tsammanin zuwansa ba ya afku. Bayan mutanen biki sun watse, ya rage daga ni da mami da kuma jama'ar garin kaɗai. Kwatsam ina zaune cikin ɗaki na jiyo hayaniyar mutane daga waje. Miƙewa na tsaye sannan na leƙa taga, ganin cunkoson mutane hakan yasa na shiga ruɗani. Cikin kasala na fita waje na Na fita waje tare da ƙarasawa wajen da mutane suke. Take gabana ya yanke ya faɗi sakamakon harba da na yi da matar da ke kwance cikin jini. Gaba ɗaya jikinta duk raunuka ne babu adadi. Yayin da harbin bindiga ya kasance ta gefen zuciyarta. Ganin yadda hankalin mamin ya matuƙar tashi, hakan ya sa ni cikin damuwa. Ɗaya daga cikin mutanen ne na je yana faɗin, mun je rafi ɗebo ruwa shine muka tarar da gangar jikinta a yashe. Gashi ta ji raunuka sosai, ba lallai ma tana da sauran numfashi ba, gaman ta mutu. Kallon mutumin mami ta yi ta ce, faɗi alkhairi ko kai shiru. Kallo na mami ta yi hankali tashi ta ce, ka ga Suraj, na san baka zama likita ba, amma na san ka koyi abubuwa da dama wajen kawunka Sadiq, domin shi ma likita ne, kuma a koda yaushe in zai yi aikin tiyata ko wani abun yana tare da kai. Kasancewar a tare, na san wannan ba zai gagare ka ba, za ka taimaka mata, saboda na san basirar da Ubangiji ya baka. Please, ina son ka taimaka mata, ka duba ta ko tana da sauran rai, sannan a kira masu magani su cire mata bullet ɗin nan, kaji? Girgiza mata kai kawai ne, hankali na a tashi na ce da ita san ma ba zan iya ba, domin a wannan lokacin ban san komai dangane da kiwon lafiya ba. Kasancewar kawuna Sadiq yana ja na raka shi asibiti in taya shi wasu abubuwa, duk inda zai je ina tare da shi shi kaɗai. Wannan ba wai yana bari na shiga ɗakin da suke duba marasa lafiya ba ne. Duk inda za a duba marasa lafiya ba a zuwa da ni. Ran mami ya yi matuƙar ɓaci jin cewa na ce ba zan iya ba. Ganin ranta ya soma ɓaci, hakan ya sa zuciyata ta karaya a yayin da tausayin matar ke ƙara shiga cikin zuciyana. Gaba ɗaya ta galabaita, ko motsi ma ba ta iya yi. Hakan ya sa na isa inda take kwance a yashe. A sa'in da mutanen ƙauyen suka bi ni da wani kallo, durƙusawa ne kusa da matar tare da kafa kunne na wajen saitin zuciyarta. Zaro idanuwa ne waje jin numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa, a yayin da zuciyarta ke bugawa da sauri-sauri babu ƙaƙƙautawa. Saurin mai da kallo na ne akan jama'ar ƙauyen na ce, tana buƙatar taimakon gaggawa. Bugun zuciyarta ya ƙaru sosai, kuma dole tana buƙatar a yi mata aiki kafin lokaci ya ƙure. Kuma wannan ba batun maganin gargajiya ba ne, ana da buƙatar a kai ta asibiti. Shin da akwai asibiti a ƙauyen nan? Na tambayi mutanen ƙauye, ɗaya daga cikinsu ya ce akwai, sai dai gwamnati ta daɗe da rufe asibitin sakamakon gurɓataccen magunguna da ake haɗawa da kuma likitoci da aka saka waɗanda ba su san ma komai ba dangane da kiwon lafiya. Hakan ya sa gwamnati ta rufe asibitin, ta haramta aiki da asibitin. Ba zato na ji an damƙe min hannu, a matuƙar razana na juya tare da mai da kallo na kan matar da ke kwance. Da mamaki na ga ta buɗe idanuwanta yayin da babu abin da take faman furtawa sai kalmomi guda uku. Me ya saka suka aikata min haka? Ka cuci, ka ceci yarana daga hannun azzalumai da suke ƙoƙarin ganin bayana. Saboda dukiyata suka aikata min haka. Wani riba suka samu a kaina? Dole ina da buƙatar komawa kotu. Kalmomin da ta shiga maimaitawa kenan babu adadi take ta furta su. Cikin rashin fahimtar maganarta na dube ta a yayin da mami ta ƙaraso inda take ta ce, su waye yaran naki? Su waye ke son kwashe dukiyarki? Kuma wani kotu kike magana a kai? Jin shiru bata sake magana ba yasa mamin ta saka aka cicciɓe ta, sannan aka kai ta wajen malamin gargajiya. Bayan kwanaki 2 aka tabbatar mana da cewar kwakwalwarta ta dan samu buguwa, kuma maganin gargajiya ba zai yi aiki ba sai an haɗa da na bature, amma dai an yi nasarar cire bullet ɗin a jikin nata. Nan mamin ta kira mai martaba ta sanar da shi halin da ake ciki. Take sarki ya saka aka turo da motar asibiti daga Kano, sakamakon cewar asibitocin da ke Jigawa sun ƙi yarda a kawo ta domin suna ikirarin cewa ita ɗin mai laifi ce. Nan aka fara mata aiki a Kano. Sarki ya kashe maƙudan kuɗaɗe a kanta. Sati guda ta yi asibiti tana jinya. Ana tsaka da haka na ji ɗaya daga cikin likitoci na faɗin zai sanar da 'yan sanda cewar mai laifin da suke nema Mrs. Laila tana nan a asibitinsu. Jin hakan ya sa na yi gaggawar ɗauke ta daga cikin asibitin, sannan na kai ta fadar mu tare da ajiye ta a ɓoye ɗakin ajiyan waɗanda ma babu wanda yake shiga face ni kaɗai. Hakan ya sa na saka wa ɗakin fasfot da sunanta tare da saka thumbprint. Ni kuma na ci gaba da karatuna. A lokacin na samu admission, na fara karatuna a ƙasar London. Har zuwa wannan lokaci babu wanda ya san da zaman Mrs. Laila a fada sai ni da kuma mami, domin ita ce kawai bana ɓoye wa sirrina.
Duk komai da komai ta riga da ta sani. Domin kada wani abun ya samu lafiyar Mrs. Laila, hakan ya sa mamin take gayyatar kawun mu Sadiq yana duba ta a sirrance. An yi nasara, ta fara samun sauƙi. Bayan shekaru 5 na dawo daga ƙasar London. A lokacin sarki yake min albishir da cewa ya gina min asibitin kaina wanda ya gina da sunana, wato Suraj Healthcare. Jin hakan ya sa cikin farin ciki, bayan wanda sarki ya gina min, nima na gina nawa, na saka ma'aikata, sannan suke kulawa da Mrs. Laila. Bayan wasu kwanaki, ɗaya daga cikin ma'aikatan yake sanar da ni cewa BP ɗinta ya yi sosai, ga depression na damunta sosai. Alamu sun nuna akwai abun da take so bata samu ba, sannan tana ɗauke da fansa a cikin zuciyarta. Kuma mun tambaye ta me ke damunta, ta ƙi ta sanar da mu. Alama dai tana cikin damuwa kuma tana da zurfin ciki. Bayan nan ta fara samun mental problem. Za ta iya samun sauƙi ne bayan ta samu abun da take son cimmawa, ko kuma ta ga waɗanda take ƙauna ko wanda ma ta sani a rayuwarta. Jin hakan ya sa na ce da su su ci gaba da kulawa da ita, babu abun da zai gagari Ubangiji. Nan na koma ƙasar London na ƙaro karatuna, wato na masters. Gaba ɗaya masters ɗina da digiri tare da PhD duk a can na yi, ba abun da na bari wanda na yi shi a wani wuri. Bayan wasu shekaru masu yawa, cikin ikon Allah na zama shahararren likita wanda a faɗin ƙasar Afirka, a nahiyar Afirka da ƙasar Turawa sun san da zamana, yayin da ake gayyata ta ƙasashe daban-daban. A shekara 20 da na ɗauka a ƙasar London ina aiki, wata rana aka bugo min waya cewar Mrs. Laila ta kama wata majinyaciya 'yar prison da aka kawo asibiti. Hakan ya sa ni a cikin wani tsantsar mamaki. Nan ma na fara shirye-shiryen dawowa Najeriya. Ta kama ta ne ko ta yi yaya ne? Oho. To, masu saurare, duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ku yi comment. Idan har wannan labarin yana kai muku karo, ku yi comment, ku yi like. Ku yi comment, ku yi like. Comment ɗin ko da ta fulawa ce, ko da ta tsuntsuwa, ko da ta alamar zuciya, ko da ta alamar jinjina, ko da ma wace ce. Ba ma sai rubutu ba, ko menene kawai ku tura a comment. Yawwa, da liking. Duk inda na tura muku ku min hakan, sai ina gani. Yawwa, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ku dinga bin Mrs. Laila, Mrs. Laila. Kakar mu ce ita ai.